Gombe, na baro Kano, na dawo gidan asali. To amma wai sai na je na kiran baƙo. Kun yadda baƙon ne ni? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin at-Tahir az-Zaki al-Amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-akramin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ɗan uwa da yawa na ga suna ta kallo na, farin cikin fuskar su yana nuna min tamkar suna ganin malam. To bara in ɗan tuna musu malam ɗin ko kaɗan ne. Dukkan godiya da yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wani cikin aiki nasa, mahaliccin kowa, mamallakin komai, marinjayi bisa halitta tasa da iko nasa, abin nufi da buƙatar bayi ba dan bai santa ba.
Gara faskara kangara jitar shajira shakira shakirari gwani mai gadon al'arshi makau mai kursi mai farshi mashashin
da ba a gallaba, dakaran da ba a ƙwarzaba, garnakakin da ba a gallaba, ɗaya kwal mai diddika mai sammai mai kasai mai lafiyar da ba shi da tabbai mai ba da ci da sha ba kwabbai kai ɗan kaɗan ya yi maka dubbai agal fatiya mai wuyar kwatance mai daɗin faɗa a zance mamallaki mai mulki mai tsaro mai tsari Allah bai da iyaka. Salatin mu da yabon mu su kuma gonsa mabi yabo ɗan Abdu mai babban rabo baban mu azzamu shayabo jikan mu ɗallabi jagaba manzan mu mai ceton mu ɗati lomar stanka uban ɗakin dukkanin annaba shugaba ga mala'iku na Khalilu jikan Nuhu goyon Aminatu yar Wahabu ɗa mai biyayya ɗa abin bi mai kyan hali mai kyan halitta mai kala wane dala wane dalandala na gogaggen azurfa mai kala hancin sadas ga kyan haƙora jeraras gemunsa ya cika yayi lufluf yayi daidai yayi kyau baya kama da nafin sarai kallon ka na haska ka in yayi murmushi ga kyan mushirya ga kalan leɓansa jazir ga idansa gada gada fari na su irin fari na su tas tamkar farin nono gashin Muhammadu ya fi iska ya fi jawuska kalli da sheki walwali fuskarsa ya fi matsokaci kyawunsa shine kyau gare shi ka fitta dukkan kyau gashi dan Abudu baban Fadima na Khadija babu kamar ya kai. Jama'a da yawa sun kwaikwayi wannan wato kirari na annabi kuma ya tafi cikin harasan mutane in suna yi sai ka rasa wai kun malam din suka ji ko kuma shi a gunsu ya ji saboda tsabar aikin da ya yi an karɓa. Ma kana lillahi dama wata sala ma kana li ghairi llahi qata an fasala wannan ma ya ishe mu. Masu girma iyayen ƙasa da Allah ya albarkaci wannan majalisi da zuwan su wanda na fara jawabi tuntuni cikin faɗar girman su. Mu a gunmu ba wani mai girma mai daraja kamar annabi. Duk wanda ko ya taka gadon bayan girman annabi ya hau ya nemi girma tare da annabi kuma ya kaskantar da kai a wani lokacin domin na ganin ba mai girma kamar sa. To ƙasar Gombe ta tabbatar mana da haka. Da haka kamar da na faɗa muna cewa duk gaba ɗaya masarautun Hausa kai duk masarautar duniya ina gaya mata kakaf ta yi koyi da abin alfahari da ƙasar wato wannan ƙasa ta Gombe masarautar su suke yi. Ina kira da gaba ɗayan masarautu su zo su kallo wato jagoranci a ƙasar Gombe, su zo su ga yadda ake ƙaunar annabi a garin Gombe. Haka ɗan takararmu manya-manyan limamai ciki har da malamai na ma ina gani a wannan majalisi ba don in faranta musu rai ba da ba zan tsaya a wannan majalisi da magana suna nan ba. Da haka ga ɗan uwana masoya annabi sallallahu alaihi wa sallam, gurguzun masoya annabi da ma daga can ana samun barin dan in ga ganin kunzumin sun an raban hankali ga nan masoya annabi suna ta jawabi nan ma in na juyo sai in ga wai suwa zan kalla ne. To amma duk ga iyayen ƙasa sun wakilce mu shi sa nake kallon su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayani akan annabi da girman annabi yau wata nawa muka share ana yi tun Rabi'il Awwal, tun kan Rabi'il Awwal muka zo Rabi'ul Sani, muka zo Jimadal Ula, yau a ina muke? Ana ta faɗar annabi ba mu ji ya ƙare ba kuma ba wanda ya isa ya ƙarar da shi. Wasu ila zati ma shi ta min sharafin wasu ila qadrihi ma shi ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu nadiqun bi fami Fadla Rasulillahi, falala da girma ta annabi, laisa lahu haddun, bai da wani iyaka, balle wani mai iya zance ko wata magana da yake zaton ya iya magana zai karar da annabi. An wuce bin magana da kake yi. In kana magana ta annabi, kullum ina faɗa in zan bayani nakan so na raba abin zuwa gida biyu: alfada'ilul hissiya da alfada'ilul ma'nawiyya. Annabi a fada'il Allah ya kaman ya kasa shi ne gida biyu in za ka yi maganarsa. Akwai hissi wanda za ka gan shi, ka ji shi, ka taɓa shi inda dama. Akwai wanda kuma a ma'ana yake. To annabi a ko ta ina ya yi wa kowa fifiko. Alfada'ilul hissiya kullum ita nake bayani. Yau mu dawo mu taɓa kaɗan cikin alfada'ilul ma'anawiyya na annabi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine wanda Allah ya fare masa tsarin zubi na suna, ya tsara sunansa a bisa saɓanin duk wani irin suna a halitta baki ɗaya. Ba wani suna da ya kai girman sunan annabi Muhammadu. Ta ina za ka gane wannan darajar? Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka. Me wa rafa'ana laka zikiraka? Wannan bayanin Allah yana gaya annabi na ɗaukaka sunanka, na darajta shi. Wani irin ɗaukaka? Ta inda baka isa ka yi wani abu ka sa Allah ba sai ka sa manzon Allah. In ka yi baka sa annabi ba ya lalace. Ɗauko sallah tun daga farko za ka fara iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu me anna Muhammadan rasulullahi. Sai ka faɗe shi sannan iqama ta cika. Kiran sallar sai ka faɗe shi ya cika. Haka ita ma cikin sallar sai ka faɗi annabi, ka faɗi wannan sunan nasa mai daraja, sannan sallar taka ta cika. Wannan Muhammadu kenan. Ka ɗauko a cikin tsarin zubin yadda Allah ya rubuta sunan, ya zuba shi a cikin tsarin zubin harafi biyar. Ishara zuwa adadin yadda aka faɗi sunan annabin a cikin Alƙur'ani. Wasu sa ce na ce biyar. Yanda sunan yake shine mimun ha'un mimun mimun dalun. Aka haɗe shi ya koma a harafi huɗu a kallonka. To me isa in ka ɗauko shi a matsayin hudun da kake kallonsa, to ana ma ramzi ne zuwa adadin sunan Muhammadin kurum da ya zo a cikin Alƙur'ani. Da kuke ina alarammomi suna haɗe shi, suna cewa ma kana Muhammadin ko wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. An haɗe su guda huɗu ko? To wannan ramzin da yasa kake ganin Muhammadu kenan a cikin harafi huɗu a rubuce a ido. Biyar ne saboda akwai wani sunan nasa da Allah ya fito da shi baro-baro, shi ma kuma darajarsa bata wuce darajar da Muhammadu take da ita ba, shine Ahmadu. To in ka ɗauko Muhammadu Ahmadu guda biyar kenan gaba ɗaya sunayen annabi da suke cikin wannan abin
A cikin da suke cikin Alƙur'ani. Subhanallah.
Da suke cikin Alƙur'ani guda biyar kenan. Me isa aka sanya su cikin hudun? Allah ya kawo Alƙur'ani akwai alarammomi, yau karatun zai daɗi saboda alarammomi suna nan jingim. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Jira'a nan kawai Alaramma ba sai mun ƙara gaba ba. Inna iddata shuhuri, haƙiƙa adadin watanni da Ubangiji ya tsara duniya take tafiya a kai, 12 shaharan, wata 12 ne. Me wata 12? La ilaha illallah ce Muhammadun Rasulullahi. Ɗauko la ilaha illallah ka buga mun ka ga harafi nawa ne yake yawo cikin ta, zaka tara harafi 12 ne. Muhammadun Rasulullahi ma an ka buga zaka tara guda 12 ne. Da haka an gaya maka wannan ita ta shuhurin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ce. Ta yanda in ka buge su 12 ga 12 zai baka 24. Kun ji adadin da rana take yin kullum ta ba da 24 hours. Ashe rana tana gaya maka kullum tana juyawa ta yi 12 hours da ake faɗa, to ta ce la ilaha illallah, tana ƙara sarako ta ce Muhammadu Rasulullahi. Ka ji zikirin da rana take yi kenan. Da haka iddata shuhuri Allah ya gaya ma guda 12 ne aka sa la ilaha illallah harafi 12. Komo sai ya ce min ha arba'atun hurum, a cikin su akwai wanda suke watanni guda huɗu ne Allah ya haramta yaki cikin su. Komo cikin la ilaha illallah ka gani harafi nawa ne zaka ɗebe a cikin la ilaha illallah. Allahu ce. Ka ɗauko Muhammadu ita ma ita ce, ka share su duk zaka tarar hudun ne, su ne hudun da ake nufi.
Da haka Allah ya yi ramzin cikin wannan hudun ne ake wannan tafiyar. Kai gaba ɗaya sakan da yake tafiya yana tafiya akan Muhammadu ne. Ƙarshen dalun annabi yake bugawa. Dal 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 zaka ji ba wannan bugun sakan yana yi. To wannan bugun da zaka ji yana yin dalun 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 yake cewa ka nemo irin agogon nan na ƙasaita in ka je gidan in kun tafi za ku yi bangajiya a fada akwai irin agogon nan na girma za ku ga haka yake kaɗawa dal dal, to za ku je yana bugun ma dal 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 za ku je na yi. Me ce dal ɗin? Dalun ɗin ƙarshen sunan Muhammadu ce. Ya aka yi na gane haka? Ka tambaye ni gun maulidin annabi na bayar a kyauta da abun wa'inda ba masana annabi ba ne ba da rowa zan yi. To amma bara ne karatun a sadaka. Ya aka yi na gano wannan daldal ɗin ta abin da agogon yake faɗa kenan, kuma ya aka yi zama tare da sunan annabi yake yawo. Abin da yasa na gano wannan saboda sirrin tafiyar lokaci duka yana tare da annabi. Duka sirrin tafiyar lokaci yana tare da annabi ne shi kaɗai. Daga randa aka rasar da shi an rasar da komai. Shi yasa abin da shi yake faɗa walawil akwanu tamkusu an nurihi fi lahazatin matu. Lawil akwanu da samuwa kaunu gaba ɗaya tamkusu an nuri Muhammadin za ta rabu daga hasken annabi da take karɓa fi lahazatin a iftawar ido matu duka komai za a rasa shi. Karatu ne mai dukka. Sai ka koma can asalin hasken annabi sannan za ka karanta karatun. Za ka in ka koma tsakanin kowane lamba da take kan agogonka akwai wasu awanni tsakanin waccan da waccan, amma ta inda za ka fi gane abin cikin sauƙi ka koma ka kalli agogon naka daga 12 sai 1, to ka haɗe min da 12 da 1 nawa za su baka? Nawa za su baka? 13. 1 a tara da 3 nawa? 4. Koma ta gaban ɗaya mecece ba biyu bace ba, bayan 12 mecece ba 11 bace ba, to 11 a tara da 2 nawa kenan? 13 kenan. 1 a tara da 3 nawa kenan? Kun ji hudun ta dawo. Gaban biyu menene ba 3 bace ba, can bayan 11 mecece ba 10 bace ba, 10 a tara da 3 nawa? 13. 1 a tara da 3 4. Daga wannan ukun sai mai ba sai 4 ba, a can kuma a can wacce ce ba 9 bace ba, 9 a tara da 4 nawa? Sha ku faɗa da ba ku yadda ba da ku sake buga ku ji. 4 13 kenan, 3 1 a tara da 3 nawa kenan? 4 kenan. Daga wannan hudun sai mai sai 5, a can mecece ka haɗa 8 ga 5 nawa? 13. 1 a tara da 3 duka in ka buge su abin da za su baka kenan huru huɗu huru huɗu huru huɗu. Shi yasa zaka ji agogo yana bugan dal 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 saboda ƙarshen sunan annabi dalun ce. To ku tambayoyin malaman hisabi da Allah huɗu nawa ce? Dalun mecece a ilimin hisabi? To a wuce zancen, a ban zancen Muhammadu kenan. Ka tsallake wannan a irin ma'anar sunan annabi kenan. Wannan sunan da kuke gani ba tsaya an zaɓo shi irin na Musa, Isa, Ayyubu, Ada, a'a, sai da Allah ya zaɓa. Ya nemo wani suna ne ya fi kowanne daraja a cikin sunansa, sannan ya ɗauko shi, sannan ya ishtiƙaƙin sunan annabi daga ciki. Wa shukka lahu min ismihi liyujillahu wa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Daga cikin sunan Allah aka yi ishtiƙaƙin sunan annabi Muhammadu kenan. Me yasa? Shi kuma a tsari na Allah akwai abubuwan da ya ajiye sifofin ba a ganin sifofin sai dai masu sifofin. Misali, talauci, ba ka taɓa ganin talauci da idonka, amma kana ganin mai talauci. Arziki, kana ganin arziki da idonka ba ka gani, amma kana ganin mai arziki. To wayannan sifofi ne da ba za ka gan su ba sai dai ka ga masu su. Amma hamdu fa godiya, godiya ba ka ganin da sai dai a faɗe ta a yi ta, a baki take ko a cikin lafuzza. In kana so ka ga godiya, asalin godiya, to kalli annabi. Shi ne godiya gaba ɗaya. Shi sa annabi Allah ya sa mai Muhammadu abin goggodewa, saboda me? Shi ne zai gode wa Allah irin yadda Allah yake so a gode masa. Ɗazu malam ya rinƙa bayani akan shafa'a.
Shafa'a ba sai a ranar alkiyama annabi ya rinka yin ta ba. Tun a duniya annabi ya rinka gwada wa al'umma shafa'a. Ai mu ne al'ummar annabin ne. To ba na ce ga mu nan, amma mun zama abin da muka zama ne, dan ba zan ce lalatattu ba, akwai iyayen ƙasa a gurin. Amma al'ummar ne suka zama kusan na banza. Ai ba mu cika haƙƙin annabi a kansa ba. Annabin da zai tsaya tsayuwar dare, ƙafafuwansa kamar riwayar da aka kawo tana kumbura saboda tsayuwa a yi wa Allah ibada. A kuma wannan ruku'i da sujjadar da ake, ba wai annabi wani abu yake gaya wa Allah ba, kawai ce masa yake ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, Allah al'ummata, al'ummata. Yau al'umma ta zo ta mayar wa annabi haka. Ai ba mu cika abin da annabi ya mana ba, kuma ba mu isa ba, ba a isa ba, ba wanda ya isa ya cika abin da annabi ya masa, babu shi. Na ga mai lokaci yana mai ma na ce tukunna, ai yanzu kin faɗa na fara, yanzu zan fara jawabin. To Allah na faɗa annabi ba ake magana jama'a. Alƙur'ani Allah ya saukar da aya 114. Aya 114 Allah ya saukar saboda ya faɗi girman annabi. Kai kana zaton sai an ɗauko maka warafa ana laka zikira ko wannan wa innaka la'ala khuluqin azim ko wancan ayar da Allah ya ƙure girman annabi a ciki dan ka gane shi, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, sai an karanta wannan zaka san annabi babba ne. Ayya ayyuhal ladzina kafaru ma faɗa girman annabi take. To waye aka kafircewa? Da ba a kafirce maka ba ya sunanka? Da haka ya ayyuhal ladzina kafaru ma ai ba ta ga take saboda baka bi manzon Allah ba, ai girman sa ta faɗa. Da haka kai ka zo wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, na yadda ta faɗi darajar annabi, amma ayan nan 114 da mana yake cewa baitin kasidar mu huɗu ne ƙara goma ciki ƙaro 100 adadin sura ta Qur'anu. Ko kun san a wata zaragwana saboda Allah zai gwada girman annabi da littafin da ya bashi gaba ɗaya an gama duk wannan bayanin a cikin suratul Baqara. Adadin wani surorin Allah ya saukar, kuma waɗanne ne na Maka, waɗanne ne na Madina, duka Allah ya ƙare su, ya yi bayanin a cikin suratul Baqara. Ƙaƙa a nemo alarammomi, duk da akwai bambancin riwaya, a gaya min nawa ne adadin suratul Baqara. Suratul Baqarati madaniyatun wahaya 285 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Haka take ko? Zalikal kitab ta kare kuma da amanar rasul. Kamar na ɗan taɓa haddan nan da gaske ne ko ta gudu. Wannan 285 aya ɗin a nan aka gama duk maganar da za a gama. A adadin ba? A adadin. Ayoyi nawa ne suka sauka a Madina? Ayoyi nawa ne suka sauka a Madina? Eh? 28. A nawa ne ayoyin da suka sauka a Madina? Nawa ne surorin da suka sauka a Madina afwan? Eh? Wanda suka sauka a Madina ba? Surori 28. Su ne na ina? To ka je ka shafe biyar ɗin nan ta ƙarshe za ka tarar nan 28 za ta baka. Nawa ne suka sauka a Maka? 85. Ko ba haka ba ne? To ka buga min 28 ga 85 nawa zai baka? 114 zai baka akan makalla. Ka ji ba? A cikin iya adadin nan aka gama shi. Mu wuce mu tsallake. Jama'a, idan za a yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai duk wata falala da girma da ɗaukaka tana tare da shi. Kamar yadda na faɗa, Imam Busiri ya haɗe cikin jawabinsa, kuma Allah subhanahu wata'ala yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bakan damiyar aya cikin Alƙur'ani, kamar da na fara ja, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum ithri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin wa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Allah ya gama magana annan, saboda ba magana ake ta ni da kai ba, Ba magana ake ta shehu wane da wali wane ba, ba ta kudubi da wata ake yi ba, ba magana ake ta sayyidina wane da sayyidatina wane ba, magana ake ta annabi wanda ya kai annabi. Maganarsa ake. Allah ya yi masa kwaran kwaɗa, ya gaya mai girman annabi, ya gaya mai kul zan naɗa ka annabta ka tafi a matsayin annabi, amma da sharaɗi. Idan kana annabta, kana sharafin annabta, kana jin daɗinta, na turo annabi Muhammadu ya bayyana, za ka koma mai riƙe mai takalmi, za ka koma mai ɗaukan takobi in ya ce hayya barada, za ka koma mai bin umarninsa a duk umarnin da ya yi. Allah ya ce sai ya yi wa annaba wannan tambayar, sun ce eh Allah mun yadda. Allah zai ce to na naɗa ka annabta. Allah ya ce ba ma iya mala'iku ku shaida, suka ce su ya ce to ba iya ku ba, ni ma ina cikin masu shaida. Allah ya yi kwaran kwaɗar ƙarshe ya ce to bara na gaya muku. Ƙadarin annabi Muhammad ya kai matuƙa, wanda duk ya juya baya daga kan wannan alƙawarin to ya kai girman fasiki a wajena. Wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Annabawa kenan ya kai. Daga ina gaya wa al'umma, ina shela, da muna ba da amsoshi daban-daban ga mutane in sun haiko wa annabi, amma yanzu amsoshin namu sun fara sauyawa, musamman akan iyayen annabi. Muna gaya wa mutane iyayen annabi kai ne da muke rigima da kai a kansu. Yau muna gaya maka in ka isa kana da'awar ilimin ka fito, yau muna da'awar iyayen annabi sun kai matsayin annabta kuma hanna na Amina. So mun taɓi insha Allah karatuttuka suna nan kai, za mu fara biyowa akan wannan karatuttukan, za mu fara yin su. Na Amina mu muna da'awar ma annabi ya ce idan kana musu annabta an yi ga malamai sun yi jawabi da yawa. Na karanta sai wannan Shehu Alawi, Allah ya saka mai da alkhairi, na gan shi ya sha rigima akan wannan matsalar. Magana kake yi tana na Amina jama'a, waye ya ce ma tukunna annabta ba a yi wa mace? Su malaman da suka yi wannan da'awar sun ba da hujjojinsu, mu ɗauko hujjar tasu ka ji me suke cewa. Sun ce ba za a yi annabiya mace ba saboda ayar Allah. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aiko ya shugaba sallallahu alaihi wa sallam ba, ko in yi da tsarin gadon namu da muka gada. Wa ma arsalna min qablika illa rijala, ba mu aiko ba ya shugaba sallallahu alaihi wa sallama da daga annabawa gabaninka sai waɗanda suka kasance mazaje. Wannan ayar ɗan uwa da za ka kafa hujja da ita ka gayan cewa wai babu annabiya mace, in gaya ma ka daɗo a ƙar ba ka zo ka zauna a gaban ɗalibin amirul wa'azi wal wa'izi na muhaqqiqul mudaqqiqu al fakhamatil allamatil darraka, wanda yake gaya wa duniya karatu ta a lokacin da ba ta taɓa jin irinsa ba. Ka zo a yi ma ta hakikin luga, ka san waye me arsala me amba daban-daban ne. Ka zo kai ta hakikin luga tukunna ka san me Allah yake nufi. In an ce arsala daban, an ce amba daban. In an ce arsala ba wai ana nufin nubuwa ba ce ba, risala ce. Ita ko risala daban, shi sa an adadin rasulu yake 313, amma adadin annabawa 124,000 ne. Ya aka yi bambancin adadin su ya bambanta? Bai isa ba su zama duk ɗaya ba. Idan daga abin da ake kafa hujja a kai ba a yin wahayi sai ga annabi, to ni bara na gaya maka in maganar wahayi ce, duk da Shehu Alawi a nan ne, Shehu Alawi ya ce wa auhayna ila nahli, me Allah yake nufi? Wannan daban, akwai karatunta na baka a cikin duhun, in ka isa ka ɗauko matsalar kai. Shi Shehu Alawi babba ne, amma kai in ka isa ka ɗauko ta. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, shi wahayi zuwa mahaifiyar annabi Musa ya sunansa? Dai nassin alqur'ani wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i wa fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa ila
ولا تخافي ولا تحزني
inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Wa auhayna ila ummi Musa nabi. In ka ɗauko ka dawo kan Nana Amina, ita ba magana ake ta, ka ɗauko Nana Maryamu ma an mata ita sura ce da ita alqur'ani. Karewar wahayin ma ba wai magana ake wahayi ga magana ba.
Ita Jibrilu ake aika mata. Wadhkur fi kitabi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamattala laha basharan sawiya. Aka baka labarin ma mai suka tattauna. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala inna ma ana rasul rabbiki li'aba laki gulaman zakiya. Qalat anna yakun li gulam wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Ga jawabin da Nana Maryamu ta yi da ita da Jibrilu. Ruhana, waye ruhun lahi? Jibrilu. Ita ina sunan wannan? Ka dawo kan Nana Amina. Ita ko ba magana kake ta magana da annabi. Ita mala'ikun aka sa suna zuwa suna gaishe ta. Ba magana ta mala'ika ba, annabawa ne suka rinka zuwa suna yi mata jinjina. Ya Amina bushraki, subhana man adaki bi hamliki bi Muhammadin rabbus sama hannaki. Gaishe ki in ji Allah, Allah ya ce ina gaishe ki. Ya kake maganar wacce ake turo mala'iku suna gaishe ki? Shammatat wal amlaku iz wada'atuhu wa shafatna bi qawliha shafa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Mutane su yi شمتته الأملاك إذ وضعته.
الله الله.
وشفتنا بقولها الشفاء.
الله الله. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
الله الله. Za ku gaya musu Nana Amina mun shirya kanta. In mutum ya shirya ya fito, mun buga kuge, shi ma in ya isa ya buga. Mun ce kule, in ya isa ya ce tas. A kan Nana Amina mun ɗaga tuta. Sannan jama'a, magana ta ta ƙarshe da zan ba da lasifika kanta ba tare da ɗuli ba saboda yanayin al'umma, ga malamai na suna zaune. Jama'a, muna cikin wani hali, muna cikin wani yanayi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita kaɗai ce mafita ciki. A sanin da na yi, a ƙanƙanin sani na, ban san wata tafiya mai zaman lafiya irin tamu tafiyar ba. Ban san wani jagora mai kira zuwa zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar baffana ba. Ban san shi ba. Kuma da akwai shi, ba tare da na juyi wai komai ba zan faɗe shi, ko da kafiri ne kuwa. Ban san shi ba. A iya ilimi na, amma ban ce naka ba ko ban ce ra'ayinka ba. Saboda a tafiyarsa ce kaɗai akwai baƙadire, akwai ‘yan uwa Tijjanawa, akwai ‘yan uwa ‘yan Arusiya, akwai ‘yan uwa ‘yan Shazaliya, akwai ‘yan uwa ‘yan Shi'a, akwai ‘yan Izala, akwai kai har Kirista ma yanzu mu sauraron mu suke. Wallahi tallahi a satin nan, a yanzu a wayata ina da wayar wani fasto, inda zan kama sunansa ma sai in kama, amma tsarin magana bai kamata na kama sunansa a cikin al'umma ba. Ya kira ni kai tsaye ta kan Facebook, ya bi ni ya danna ya kira wani fasto ne, babba ne kuma a harkar coci. Ba kuma kira na yayi min kira zuwa coci ko wani abu ba, ya san na girmi wannan. Amma ya kirawo ne ya jinjina wa baffa na da ya ga kullum ina nasabta zuwa gare shi. Na haka mu muna kira, kuma kiran jagoranmu ne jaddadawa muke, fadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Ba ma tashin hankali, ba ma neman tashin hankali, ba ma fitina, ba ma neman fitina. Amma ba mu yadda a taka mu ba, ba mu yadda a wulaƙanta mu ba. Wannan shine kawai tsarin. Amma kai wulaƙanta ma in mu za ka yi, wallahi mu ba matsala. Tafiyar annabi ce ba mu yadda ka yi wa ba. Da haka jama'a ina kira, zaɓe ya zo. A tsaya a yi abu cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Mu tsaya mu tabbatar da zaman lafiya kamar yadda jagororinmu suke nuna mana. Sannan mu dage da addu'a. Mu tsaya tsayin daka da addu'a. Duk wanda ka ji mu Mun samu saɓani da shi, wallahi ba a kankin kanmu ba ne, ba wai don mafitar kanmu ba ne. Akwai waɗanda mu muka yi musu abin da suka zama wasu, amma wallahi bayan sun zama abin da suka zama, ko waiwayen mu ba su ba, kuma ba ruwanmu. Kawai sun ban mu mun yi aƙidar mu lafiya, mun yi addini yadda muke so, yadda muka fahimta, da haka mu taɓa samun matsala da su. Da haka ina kira wanda duk kuka san zai taimake ku, ku yi addinin ku bisa fahimtar da kuka gane, to ku taimake shi, ku ba shi ƙuri'a, ku ɗora shi akan Surayya. Wanda duk kuka san zai taɗe ku, ya sa ku a matsi da matsatsi, ya hana ku yin addinin ku, to ku kada shi ko shi ne wa. Wannan za mu faɗe ta kan mu tsaye. Duk wanda ya kyautata mana za mu kyautata masa, wanda duk ya bakanta mana za mu bakanta masa. Dama ce Allah ya bamu, tsarin ƙasa ya bamu, tsarin mulki ya bamu, ba wanda ya isa ya hana mu. In ra'ayi in siyasa za mu cirewa, za mu saka hular da ta dace da siyasa. Amma muna gaya wa duniya ba ɗan da zai shigo da sunan siyasa ya hana mu yin addini, mu kuma ba mu shiga ta rigar siyasa mun kare ɗan iska ba, ko waye, ko a nan ko a wani guri ko ma ina ne, duk wanda ya taɓa mu wallahi sai mun taɓa shi a ƙuri'a. Ga su nan wannan al'ummar ka ɗauka ma a cikin Kano kake, wai nan tafiya muka yi ta kilomita da mun awa 7 kana tafiya don ka zo ka tarar da wai ashe akwai al'ummar da ba ma a san irin ta ba a inda shi kansa jagoran yake. Alhamdulillah, da haka mun mutu wasanni, duk ɗan da ya hana mu bacci za mu hana shi bacci, ku gaya masa.
Allah ya saka da alkhairi. To, malam ya gama jawabi na wa'azi.